100, mata ma sun fi 100. Ni da aka zo ana layin marayun nan sai na ce wani duk mazan garin nan mutuwa suke yi ne. Ke ina babanki ya mutu? Kai babanka yana ina? An kashe shi. Ina babanki? Ya faɗa ruwa. Ina babanka? Ya mutu. Ciwon ƙafa ya kashe shi. Ina babanka? Ya yi haɗari, mota ce ta buge shi. Ina gaskiya akwai abin da na lura da shi a garin nan, ban sani ba dai. Gaskiya nan da wasu shekaru in gwamnati ba ta yi wani abu ba, in masu kuɗi attajirai ba su yi wani abu ba, wallahi mata za su tozarta da yawa. Kin san me na lura da shi? Yawa yawan mata mazajensu mutuwa suke da ƙarancin shekaru su tafi su bar su. Wata mata ta zo nan gurin, na ganta da ƙarancin shekarunta da yaronta marayanta cikin dotti da ƙazanta. Na ce ke yaushe mijinki ya mutu? Ta ce shekara 9. Na ce to ba ke aure ba? Ta ce Allah bai kawo ba. Ga yaron cikin talauci, ita kanta tana buƙatar taimako, wanda muna fatan nan gaba in Allah ya hore mana za mu yi taimako wa marayun, kuma iyayen marayun ma mu taimaka musu insha Allah. Wata ta zo da guda 4, ta ɗauka duka ake ɗauka, sai ta ce a zaɓi ɗaya, muka ɗauki ƙaramin, sauran fa ba wanda zai musu. Mata a garin nan barkace da yawa da mijinsu ya mutu suna da yawa. Ku lura da wani abu, yawanci idan mace ta yi aure mijinta mutuwa yake ya barta da nauyi. Kuma da muka yi bincike masu mutuwan nan yawanci 40, shekara 35, shekara 37, 42, 40, wato a matasansu suke mutuwa. Dan daga ganin matar ke kin san mijinta ba tsoho ba ne. Wata annoba ce ta sauka ne ko me ya faru ne, mutuwa ake yi fiye da yadda ke tsammani. Wani ya ce min yau malam ai baka san ana mutuwa a garin nan ba, hurumin garin nan ya kusa cika, makabarta garin nan ai ku mata dan ba kwa zuwa makabarta ne. Wani ya ce fa a cikin wata ɗaya ya irga gawawwaki sabon kabari ya fi 300. Duk wannan sababbi ne, layi ake ja kawai, in an ja sai a cika kawai. Da haka gaskiya mata abin tausayi ne, shi yasa nake ta muku farkon karatunmu na bana nace ku kama sana'a, ku kama sana'a. In mijinki ya faɗi ya mutu ya barki a wannan yanayi, kin ga tarin 'ya'yan nan, wallahi ƙannansa da yayyansa ba za su riƙe miki su ba, ke za a bari da shegiyar wahala. To ki koyi sana'a. Ko mai gidanki tsautsayi ya sa ya mutu, na farko dai aure, ba wanda zai aure ki da 'ya'yanki ya taimaka miki, da wahala. Yanzu ɗaiɗaikun mutane ne mutum zai zo ya auri mace wai tana da 'ya'yan marayu guda 4 5 wai ya haɗa su a gidansa, wallahi gudu suke ba sa karɓa. Za ki ga kyakkyawar mace lafiyayya, kin san me ya hana ta aure? Marayu ne a gabanta. Duk wanda ya zo da ya ji tana da 'ya'ya marayu, ubanta ya mutu ba mai kula mata, dole yara suna hannunta, in yayi gaba ba zai ƙara dawowa ba. Akwai matar da fa 'ya'yanta 'yan mata take turawa suna bin makota wai suna neman wankin kuɗi, wanki da guga. Mace ta kama aikin wanki da guga, ta je ɗakin samari wai tana karɓan kayan wanki da guga. Yarinya budurwa tana yi wa samari wanki da guga. Me zai faru? Me ya jawo? Ubanta ne mutu. Ina yayanta? Ina yayyanta? Babu. Ina ƙannan ubanta? Su ma talakawa ne. Ina gaya miki, in aka miki mutuwa ke za ki riƙe yayanki. Idan kuma mijinki ya sake ki ne yake riƙe yaya, wannan rikici ake matsawa da yaya. Amma in kin mutu kuma dangin mijinki ba za su iya riƙe miki yayanki ba. Ki shirya.
Shi yasa nace ki ilimi kafin ki aure. Ki je makaranta ki samu takarda, certificate zai miki amfani, ko koyarwa ki samu, ko kilina kike yi, kilinin a wani ma'aikata, ko aikin asibiti, ko share-share, ko goge-goge. Rufin asiri ya fi zaman banza. Ki kama sana'a, fafir, saye da sayarwa, kasa saye, ki samu riba, ki rufa kanki asiri. Mata da yawa yau su suke ɗaukar nauyin abincin gidansu. Abinci, namiji yana kwance a gida baya iya zuwa ya kawo maka abinci. Ki ta zaman takaici, duk abu na daɗi da ake ci a gida ke baki saki ci shi ba, saboda Allah ya jarabi mijinki da talauci. Kuma Allah bai hana ku ku nema ba. To yau ba wai tsofaffin mata ne kawai suke galabaita ba, hatta 'yan mata da aka mutu aka bar musu 'ya'ya galabaita suke yi. Wallahi lamarin mata yana buƙatar taimako. Ya kamata gwamnati ta yi wani tsari da za a rinka taimakawa mutanen nan. Duk matar da mijinta ya mutu bata samu aure ba, ya zama ana ba ta wani abu, ko a sama musu wani aiki, ko yaya ne ana ɗan ba su wani abu. Gwamnati za ta iya yi in ta ga dama, amma su ta zama ba ci ba sha, yara ba zuwa makaranta. An sha kawo min yara a nan gurin a ce ubansu ne ya mutu, ba su taɓa zuwa islamiyya ko boko ba tun da ubansu ya mutu shekara 3. Sai yawon gara taya kawai da yawon ƙwallo. Me laifinsu? Ubansu ya mutu. Wannan wace irin al'umma ce wannan? Shi yasa ku yi maza ku tsirar da kanku, ƴan ƙananan ƴaƴanku ku koya musu sana'a, koya musu su yi ilimi da matakin farko, babbar sana'a ilimi. A je makarantar bokon nan, a je ta addini duka. Kar ku yi wasa da ta ƴaƴanku a makarantar bokon nan, yana da amfani tunda rayuwar ta juya. Yanzu mai bokon shi ne zai ɗan samu ya ci. To, Allah ya taimake mu. Malam barka da azumi. Malam mijina ne ba shi da lafiya shekara 2 yana kwance. Komai sai abin da na yi. Kin ji ko? Wallahi ban san da wannan takardar ba na yi bayanin nan. Kin ga wannan fa ba mutuwa yayi ba. Shekara 2 mijinta yana kwance a gado. Baya iya komai, ita take buge-buge, ita take komai. Amma yanzu abokinsa ya ɗauki nauyin wani daga cikin 'ya'yan. Malam, a taimaka mana da abin da za mu ci da suturan yaranmu guda 3 ne. Allah ya ba da ikon taimakawa. Yanzu wannan meye bambancinsa da bayanin da na yi muku? To ban san an rubuto takardar nan ba. Yanzu matan nan za ki tambaya, yaya take ciyar da 'ya'yan nan da mijinta yake kwance ba lafiya? Kin ga dole ta yi sana'a? Kin ga dole ta yi buge-buge? Kin ga zaman gida kan bai kama ta ba ko? To ki tuna in ke ce. Allah ya ba da yadda za a yi. To ba na so na buɗe wannan ƙofar ta karɓan irin wannan taimako saboda kuna da yawa kuma masu larurar a garin nan suna da yawa. Abin tausayi yana da yawa. Yanzu mun babban abin da muka ɗauko shine taimakawa marayu waɗanda ba su da iyaye suna cikin wani yanayi. To in na buɗe wannan ƙofar kuma duk wanda yake cikin talauci kin ga turutu takarda zai yi ce sai an masa. To jiya ma an yi wa wata irin wannan. Jiya ma wani ya zo shi ma an yi masa, shi ma bai da hali ya ce a sa shi a cikin marayu, amma ba maraya ba ne. Wani ya ce zuba mun su cikin marayun, ai mu ɗin ma ba bambanci, 'ya'yan namu da su da 'ya'yan marayun duk ɗaya ne. Wallahi iyaye da yawa wallahi yau ba su isa su yi ɗinkin sallah wa 'ya'yansu ba. Haka yaron zai gama uban kuka, wallahi ba za a mai ɗinkin ba saboda babu hali. To Wannan takarda dai tunda tsautsayi ta sa na karanta ta kuma gashi ta shiga duniya, kar a ce an karanta an nemi taimakon nan ban taimaka ba. Zan ga dabarar da zan yi. Abdu, ga takarda, in yi zuwa su nemo maka ita, ka mana screening ɗinta, ka bincike ta, ka je har gidan ka ga mijin a kwancen yake, ka tabbatar. Idan ka tabbatar haka ne, to ka zo sai ka ɗauko yaran ka kawo su wajen telolinmu. Idan maza ne a kawo su wajen teloli maza, in mata ne a kai su a gwada su. Na yi alkawari zan taimaka insha Allah ta'ala. Allah ya taimaka mana. Amma fa ba mu da wadata, wallahi mu ma talakawa ne, ba mu da hali. Kar a buɗe wannan ƙofar gobe kuma in ga takardu guda bakwai irin waɗannan. Don Allah, don Allah rufani in asiri. Wannan ne ko? Don Allah en gaɗa seɗɗa seɗɗa ni har en timmina en dilla. Allah hokku jam. Allah windu baraji. Malam, assalamu alaikum. Ga tambaya. Wani bawan Allah ne bai da lafiya, ciwon kafa ta dame shi. A taimaka masa da addu'a. Ya gama yawo, ya je asibiti, ba a samu ci gaba ba, kuma ga ba shi da hali. Don Allah a taimaka masa. To, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya yaye mana duk ciwukan kafan da suke damun mu, Allah ka yaye mana, Allah ya warkar da shi, kuma Allah ya ba shi abin da zai nemi magani. Malam, ina neman taimako a gunka na addu'o'i ko magani. Allah ya jarabe ni da ciwo a cikin cikina, yana yawo har ya tafi ƙahon zuciyana, sai numfashina ya ɗauke, sai na suma, sai in farfaɗo. Na je asibiti sun ce ba su ga komai ba fa. Kuma malam, ni ina jin ciwon nan yana damuna. Haza wassalam, malam, a sha ruwa lafiya. To, ga wata larurar kuma. To, shi asibiti malama, idan mutum ya je guda ɗaya aka ce ba a gani ba, sai ya daɗa canja wani likitan. Wani ya fi wani ƙwarewa, wani asibitin sun fi wasu kayan aiki. Da haka shawara ta gare ku masu irin wannan larura, babban larura ce. Kar ki zauna a gida mutuwa fa ta zo ta riske ki baki shirya ba. Duk abin da yake taɓa zuciya har numfashi yana tsayawa fa babban abu ne. Ki dage da addu'a, wannan normal addu'a a ci gaba da yi, a samu ruwa a kawo, zan yi addu'a mu gwada mu gani, Allah muke nema ya ba mu nasara. Gobe ki kawo ruwa a jarka, zan miki addu'a a ciki, sai ki je ki rinka sha, ko Allah zai samu dace albarkacin bakinmu da azumi, ko Allah zai karɓa. Kuma in an samu zamzam ma a kawo, shi ma sai mu yi addu'a ko Allah zai samu dace, ko kuma ku yi mata addu'a, Allah, Allah, Allah ya ba ta lafiya. Kuma kun ji ta ce ba ta da hali. Kuma duk abin da ya shafi harkar zuciya, ciwon zuciya, in ya kama talaka, to kawai sai dai a fara tonon kabarinsa kawai kafin ma ya tafi. Ai ƙwarai ku da gaske, saboda ba ciwon talaka ba ne. Ba tsoratar da ita nake yi ba, amma ina bayanin hakikanin abin da ke faruwa ne. Allah ya yi mana, ya Allah kai mana arzikin lafiya. Ya Allah, irin waɗannan manyan-manyan cututtuka da za su zo su fi ƙarfin mu su addabe mu, ya Allah, ya Allah, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka yaye mana, Allah ka kare mu, ka ba mu lafiya. Wallahi duk wanda Allah ya bashi lafiya ya gode wa Allah. Lafiya jari ce malama, lafiya jari ne, lafiya jari ne. Allah kai mana arzikin lafiya. Malam, assalamu alaikum, da fatan ka tashi lafiya, ya ibada, Allah ya karɓa mana. Malam, tambaya ta ita ce kamar haka. Dan yanzu dan Allah malam, dan na tambayi mahaifina abu ko mahaifiyata sai a ce roƙo na yi, yanzu na yi laifi? A'a, baki laifi ba. In baki tambayi babanki ba, ba za ki tambaya. In baki tambayi mahaifiyarki ba, ba za ki tambaya. Ta ce wannan ai ba laifi ba ne ko? Na ce a'a, ba laifi ba ne. Ki je ki ta tambayan su, amma ban da wuce gona da iri.
A bi a hankali saboda a rinka lura da rayuwa. Jiya ba yau ba, yau ta canja, ba yanda jiya take haka yau take ba. A rinka yi musu afuwa su ma iyayen. Wai sai su yi ta faɗa wai dan na tambaye su, kuma dan Allah a taimaka a faɗakar da su hakkin 'ya'ya akan iyaye da kuma hakkin yayye akan 'ya'yan akan iyayensu, iyayen akan iyayensu ko 'ya'yan akan iyayensu. Wannan dai ina jin ta ɗan samu matsala da tsohuwarta ne, in ta tambaya fada suke ba sa bayarwa. To za mu yi, mun yi wa'azi akan hakkin iyaye akan 'ya'yansu, mun yi karatu a nan kwana 3 farko. To in mun samu dama za mu yi kuma magana akan hakkin 'ya'yan su akan nasu iyayen. Ki haƙuri, ke ma ɗin ki tashi ki nemi na kanki, tunda har kin iya rubutu, kina da ɗan wayo da dabara, to ki ɗan nemi 'yar sana'a da za ki rinƙa yi, ko gyaɗa ne ki rinƙa soyawa kina ƙullawa a maƙota ana siya, kin samu 'yar sana'a, ya fi zaman banza. Malam, da fatan an tashi lafiya. Malam, mamata ba ta da lafiya, don Allah a saka ta a addu'a, Allah ya ba ta lafiya, Allah kuma ya shirye mu. Don Allah malam ka yi addu'a duk wani musulmi Allah ya ba shi lafiya. To Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba wa tsohuwarki lafiya. Malam, don Allah a taya ni da addu'a, yaro na ne ya ƙi zuwa islamiyya, ya ƙi zuwa islamiyya, ya ƙi zuwa gurin sana'arsa, bayan kuma da ba haka yake ba, sai yanzu kawai ya daina zuwa, yana bin abokanan banza. Don Allah a sa min shi a addu'a malam, na gode. To Allah shirye mana da 'ya'yanmu, Allah ka shirye mana da 'ya'yanmu. Wannan mata tana cikin garari, yaro ya ƙi zuwa islamiyya, ya ƙi zuwa wurin sana'a, abokanan za ki raba shi da su. Kun san abokanai suna da tasiri wajen lalata 'ya'ya. Abokanan za ku raba su da su. Duk wanda ɗanta yake bin abokanan banza, ta yi ƙoƙari ta shiga tsakanin ɗan da abokanan. Ki ƙoƙari ki hana, ki tada hankali sosai sai ya rabu da su. Tunda yanzu gashi sun wargaza miki tunanin ɗanki. To haka yarinya ma ya mace, duk kamewarta, duk hijabinta, duk niƙabinta. Duk da na ga garin nan ba ku fiye sa niƙabi ba, matan garin nan, 'yan matan garin nan ba sa sa niƙabi, ban san me yasa ba. Allah shiryar da ku, sai ku zo ku ta cika mun wurin karatu, amma ba ku ɗaukan wa'azi. To bari baɗi na ɗin ko niƙaban nan sadaka fi sabilillah. In Allah ya so yadda in ban manta ba bana baɗi nan ɗin ko su, duk wacce muka yi tambaya ta ci sai mu ba ta niƙabi. Saura ki dawo washe gari babu shi, in sa in hizba sai min ƙuli-ƙulin talatu da ke. Malam ya azumi, Allah ya ba mu ladan, amin. Malam, ɗana ne ya tafi rani neman kuɗi ya ƙi dawowa, a taya da addu'a. Ya gudu ya batta kenan. To Allah ya raba mu da wannan matsala ta yawon rani da yara suke tafiya su ƙi dawowa. Shi yasa tarbiyya tana da daɗi. Ɗanka ka nuna masa ya so ka, ya taimake ka, ya tallafa maka. To amma yaran ba tausayi, ka gama wahala akan yaro, yana girma da yayi ido ya ɗan fara samun abun duniya ya gudu ya tafi ya barka. Wallahi wata uwa da ta zo tana mun bayani akan ɗanta a garin nan, abin da yaron nan yake yi, kai ko kare bai ci ba. Ta ce wallahi malam tsoronsa nake ji, tsoro, ni na haife shi amma tsoronsa nake ji. Allah kiyaye. Malam, da fatan an tashi lafiya, Allah ya baka lafiya, amin. Na tambaya na kamar haka: na ɗau azumi ne, jinin al'ada ya zo mini kuma ban taɓa yi ba. To wannan kam 'yar ƙarama ce kenan. Ta ce ban taɓa yin al'ada ba.
Menene? An kusan kiran sallah kuma ya zo. Malam, yanzu sai na biya wannan azumi ko ba zan biya ba? To, Allah sarki. Ita kuma da azumin nan ya zo mata kenan. Allah sa albarka. Allah sa kin shiga layi a sa'a. Za ki biya azumi. Ko jiya ma wata ta mun tambaya ta ce minti 2 ya saura a kira sallah malam. Minti 2 ina duba agogo, na ce to ya zan yi? Na ce azumi kam ya rugurguje, sai dai ai haƙuri. Ta ce na fa kame fa ban sha ba. Na ce to Allah ba da ladan kamewa. Na ce wannan gwamna ya zo da matsala kenan. Shi in ya zo da jiniya baya birki ai. Sai ku yi haƙuri, haka Allah ya jarrabe ku. Ko na Aisha wata rana da jinin al'ada ya zo mata za su je aikin hajji. Kawai sai jini yanke mata a hanya, ranta a ɓace ta zo gurin manzon Allah, gashi jini ma ya zo mini. Yace ya Aisha, wannan wani abu ne katabahu Allahu ala banati bani Adam ko Adam. Wannan wani abu ne da Allah ya rubuta shi akan ‘ya'ya mata na bil Adam. Ya zan yi miki, ki haƙuri. To ke ma wannan yarinya, azumi Allah miki albarka, kin ɗau azumi, amma azumi ya karye, zaki biya shi. Kuma duk wanda ya zo mata da rana, al'ada ta zo miki da rana, kika gani sai ki haƙuri, je ki nemi pad ɗinki da audugarki ki saka, ki ci gaba da harkokinki. Ki samu wani lungu a gidanku, ki sami sauran ɗumamen da yara suka rage, ki yayyaga shi, ki cinye shi tas. Inda sauran wani kunu haka a kwanon sha da ya saura ba abun nan ba, ki kaɗa kai ki shanye shi tas, ki fito a ƙoshi, ki zo gurin tafsiri da an yi magana Allahu Akbar, ashe ba azumi take yi ba. Ne yawanci masu kabbara nan ba azumi suke yi ba. To azumi kuke yi? To Allah saka da alheri. Ai an ce in kaga mace tana yawan zaƙin baki da firirita da azumi da rana, to yanzu haka ta zo ta shiga ribibi ne, ba ganewa ake ba ai. Wataƙila ma sai da ta sha ruwa roba guda kafin ta zo mana. Kuma yanzu haka in ta koma wataƙila da shinkafa da wakenta da ɗumamenta lafiyayye za ta gyara. Ka ai kuna morewa wallahi. Da azumi mutum da rana ya ta ɗirkar abinci malam. Gaskiya na muku murna. Bayan sallah kuma za mu muku bayi bayi. Ku ta fama. To yanzu wannan yarinya dai muna mata murna ta shigo layi ko? Allah sa mata albarka. Sai kuma ki shirya da ke da babanki yau ɗaya a wajen Allah, littafinki yana zaune, littafin mamanki ma yana zaune, duk abin da kika yi ana rubutawa. Wallahi. Da dai da baki al'ada ina miki murna, duk tsiyar da kika yi da sauƙi ba za a rubuta ba. Amma duk wacce ta fara al'ada baki da bambanci da mamanki mai shekara 70 80. An saka miki littafi, mala'iku suna bin ki kafa da kafa. In kin yi ƙarya za su rubuta, in kin yi rashin gaskiya za su rubuta, in kin je zance na banza za a rubuta, duk tsiyar da kika yi za a rubuta. Kuma in baki azumi ba kin shiga uku. In kika bar wata sallah ta kuɓuce a wuni, ai al'ada in ta zo mace, ba zan ce to nan asiri ba ne, amma dai kam aiki ne ja, kin zama babba yanzu. Allah ya rufa asiri. To zaka ki je ki azumi, Allah ya miki albarka. Kuma gobe ki zo ki samu yan hizba, zan zo miki da sabon Qur'ani guda ɗaya. Eh, insha Allah. Na lale maraba a tari babban bako. Eh, insha Allah. Yan hizba ku yi screening ku dai gane ta. Ta zo sai mu bata Qur'ani guda ɗaya insha Allah. Malam Allah saka maka da alkhairi, da fatan ka zo lafiya, Allah mai da kai gidanka lafiya, amin. Malam muna neman a taya mu da addu'a, akwai yarinyar mu da mutanen ɓoye suka ɗauke ta, suna ɗauke ta akai-akai, suna kai ta bakin ruwa su kwantar da ita, kuma da aurenta da yaranta.
Mana a taimaka, Allah ya sa mu dace, Allah ya ji kan mahaifa. Wannan an shiga rabubi. Matar aure ne shaidanu aljanu suke ɗaukanta su kai ta bakin kwari, bakin ruwa, kuma da 'ya'ya da komai. Wannan an shiga damuwa. Ya rabbi ka bata lafiya, ya Allah ka bata lafiya, Allah ka warkar da ita, Allah kare mu da wannan ciwo. Duk ciwo na makarai na aljanu da zai sa a ɗauki mutum a tafi da shi wani wuri, Allah ka kiyaye mu. Akwai abin tausayi wallahi. Ta yawaita karatun Qur'ani, ta yawaita salatin annabi, ta yawaita zikiri da tuba, ta yawaita karanta baƙara. Suratul baqara tana koran aljanu in mutum akwai su a jikinsa. Malam, ga wani yaro ya zo daga Taraba zai musulunta, bayi da uwa bayi da uba, kuma ƴan uwansa na dukansa, sun hana shi sakat, shi yasa ya gudu. Allah ya sa mu dace. To Ubangiji Allah tabaraka ta'ala ya kare, Allah ya kiyaye. Ina yaron yake? To a kawo shi a bashi musulunci. Ku shigo da shi. Ya isa, a saurara, a saurara. Me a cikin musuluntan shine abun ma wani abun nan? Ya isa, a saurara. Tambaya ta gaba, shikenan. Tambaya ta gaba. Ana ji na ko ba ji? Malam, yaya azumi? Allah ya karɓa mana. Malam, ga tambaya na kamar haka. Ina so a min bayani ne akan sallar nafila da ake yi bayan sallar azahar da la'asar da magariba da asuba. Malam, wasu sun ce ba a karanta sura, iya Fatiha ake karantawa. Malam, dan Allah amin ƙarin bayani. To kuma malam, raka'a biyu ake yi ko ana yi sama da haka? Ta wannan baiwa Allah, Allah mata albarka. To abu na farko shine akwai sallolin da ana musu nafila, akwai wanda ba a yi. Akwai nafila da ake raka'a biyu kafin asuba. Raka'a biyu kafin asuba wannan ana iya karantawa Fatiha kadai ba tare da sura ba. Ana kuma iya karanta Fatiha da sura, shine raka'atan fajr, wanda annabi ya ce tafi duniya da abin da ke cikinta. Sai kuma raka'o'i guda biyu sau biyu kafin azhar, raka'o'i huɗu kenan. Raka'o'i nawa? Hudu. Ki biyu ki sallama, ki biyu ki sallama, ko kuma ki hudun a take amma zama ɗaya, amma zama ɗaya. To wannan ana karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura. Sai kuma bayan azhar din shi ma ana yin raka'a biyu. Bayan azhar ana raka'a biyu. Sai kuma a bayan magariba, banda la'asar a cikin wannan jerin, bayan magariba ana yin sallah raka'a biyu nafila, shi ma Fatiha da sura. Bayan isha'i shi ma ana yin sallah raka'a biyu. Idan an so a ƙarasa da wuturi a yi ƙwaya ɗaya, shine ake cewa shafa'i da wuturi. Duka waɗannan ana yi ne da Fatiha da sura. Asubahi ne kaɗai ake yin ta iya Fatiha kaɗai raka'atanil fajri. Shi ma wani fatawa ne daga cikin fatawoyin malamai. A wata riwaya kuma za a iya ɗorawa da qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu ahad. Abu na ƙarshe, duka wata sallar nafila in dai nafila ce, ya halatta ma a yi ta babu sura. Duk wata sallar nafila in dai nafila ce, ya halatta a yi ta babu me, ba sura. Ba laifi ba ne dan an yi ta ba sura. Allah ya ganar da mu. Kuma yar uwa, sannan ki da ƙoƙari da zuwa makaranta. Ina ba da shawara ki shiga islamiyya ki ci gaba da zuwa dan ki koyi waɗannan abubuwa waɗanda suke masu sauƙi ne addini. Don Allah a taimaka mana da addu'a, a taimaka mana da addu'a. ‘Yan hizba guda biyu Ba su da lafiya, ba su samu daman fitowa ba. Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya, Allah ya yaye musu ciwonsu, mu ma Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. A saurara. Na'am, ana ji na ko? Kamar yadda aka ba da sanarwa, ga wani bawan Allah ya zo daga Taraba, kamar yadda aka faɗa, ya ce bai da uwa bai da uba, kuma yana so ya musulunta. ‘Yan uwansa suna hantararsa, suna zaluntarsa, suna kaza suna kaza. Kuma gashi ya faɗo mana a nan makarantar mata, wurin karatun mata, ya zo zai musulunta. So muna masa fata alheri, Allah ya sa albarka. Kai taso. Akwai Hausa? To dawo nan. Sunkuya. Ka yi bayani daga ina kake.
Ni daga Taraba nake.
To.
Ni mai suna Ima Ibrahim. Ina so musulunci amma ɗan uwana sun hana ni. Guduwa na yi yanzu kun gani yanzu haka nan rashin lafiya sabar faɗa da su kullum. Yanzu haka nan bana iya mikewa. Shi yasa na tashi na gudu nace to bari yanzu nan Kumo ina jin labarin mutumin malam nan. Nace bari yanzu domin wani yaro ɗan Kumo ne muka haɗu da shi yace min in zo wannan Kumo nan. In na zo na tambaya ofis ɗan dawa in Allah ya yarda za biya min buƙata na za a bani musulunci. Sai na ce mishi to ba damuwa amma ban da kuɗin mota. Ya ce min duk wani direba da na gaya mishi damuwa na zai kawo ni nan Kumo. Wallahi da na mishi bayani washe gari da na zo tasha na ma direbobi magana ba magana ba komai kawai suka ɗauke ni direct har cikin cike suka kawo suka sauke ni. Sai na zo na yi bayani jiya a nan ba saurare ne ba. Allah da ikonsa yau an saurare ni. Bukata na wani in kasance tare da musulmi har abada abada shi ne fata.
Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allah ka zo yau kuma za a baka musulunci da ikon Allah, kuma za a taimaka maka daidai gwargwado bayan an yi bincike akan lamarinka an tabbatar da abin da kake faɗa insha Allah. Da haka za mu baka kalma za ka faɗa, in na faɗa sai ka faɗa. Ashhadu.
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 Allah ilaha.
Allah ilaha illa.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Wa Rasulullah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sunanka waye da?
Sunana Ima Ibrahim.
Ima?
Eh.
Ima ko Emmanuel?
Ima.
Ima Ibrahim ko?
Eh. Eh.
Babanka musulmi ne?
A'a, babu.
To ya muka ji sunansa Ibrahim?
Eh, domin yana amfani da Ibrahim ne, na tashi ma yana amfani da Ibrahim ne. Babana masafi ne, sarkin dodo ne.
To, babanka sarkin dodo ne?
Eh.
Ya mutu ko yana nan?
Eh, ya rasu.
Ya rasu. Yana bautan dodon ya rasu?
Eh.
Ina mamanka?
Mamana ta rasu.
Ita ma babu?
Eh.
Yanzu sai yan uwanka?
Eh.
Ka san cewa wannan abin da kake yanzu duk duniya ko yana ganin ka?
Sosai ma kuwa.
Mutanen Taraba fa suna ganin ka.
Sosai ma.
Abokananka fa sun san ka fa.
Haka.
Duk an ganka fa yanzu a duniya. Ba matsala?
Sosai ma kuwa. Ba wani damuwa.
To alhamdulillah.
Eh.
To ka zo Kumo insha Allah kuma za a danka ka hannun da'awar mu, za kuma a taimaka maka da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah sa dace. To wannan sunan Ima shi zaka ci gaba da amfani da shi ko zaka canja wani?
A'a. In akwai wani sunan da ana amfani da shi a musulunci sai a bani shi.
Akwai wani suna ne da kake so ko a zaɓa ma?
Eh, a zaba mani domin
To sunanka Abdallah.
To zan ba shi wani suna ne ba irin nawa ba. Haka kawai ina ganin wannan garaɓasa na batta. Sunanka wa?
Abdullah.
Sunanka wa?
Abdullah.
Abdallah ko?
Eh.
To daga yau sunanka Abdallah. Eh, ni din ana ɗan ƙarawa a ce gadon ƙaya, amma gadon ƙaya ne in ka hau gadon ƙaya ne za ta soke ka da yawa wallahi. Yawa, ni ma ina ta ƙoƙari in mai da ita gadon katifa ne insha Allah nan da 'yan shekaru kaɗan. To Allah ya sa albarka. Ima Ibrahim ya zama Abdallah Ibrahim.
Ima Ibrahim ya zama Abdullah Ibrahim.
Ban ji ba.
Ima ya da Abdullah Ibrahim.
To masha Allah, Allah ya baka lafiya. Insha Allah za a yi masa interview, za a tattauna da shi, za a ji me yake da buƙata kuma ya za a taimaka masa insha Allah. Allah ya baka lafiya, Allah ya taimake mu. Muna murna wannan karatu namu na mata yau mun yi babban rabo. Ya Allah, albarkacin musuluntar da wannan yaro da muka yi, Allah ka yafe mana. Allah ka samu aljanna. Allah ka karɓi musuluncinsa. Allah Ubangiji ka tabbatar da shi akan addini. Allah duk wata barazanar da zai fuskanta Allah ka kare shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To assalamu alaikum. Masha Allah, madalla. An yi zuwa ku kai shi masallaci.